Allah ya ce kahirai na ko kuwa? Tunda yanzu ka san rigima suke, suna cewa an ce masa kafirai neman faɗa ne. Har ma za ka jefa wasu musulmin fa suna cewa neman faɗa ne, wai ai wanda bai da addini shi yake ce mawa kafiri, ai tunda suna da addini bai kamata a ce musu kafirai ba. Wala wannan tunanin ya fara shiga wasu mutane. Kuma abun mamaki fa, hadda wasu waɗanda suke da'awar ilimi sun shiga wannan rudin, cewa wai bai kamata a faɗi haka ma, tunda dai ai suna da addini, wanda bai da addini. Kuma za ka ga suna fa akan wannan kalmar, sai ka ga an tashi ƙura. To ba yadda za to ya kamata su fahimci ita kalmar kafiri ba ma a fassara ta yadda take a larabcin, haka ake barinta a ce kafiri kai a wuce, ko kuwa? Amma in an faɗi kalmar kafiri, ba fa yadda su suke ɗaukar ta ba, ba fa haka take ba. Saboda ita kalmar kafiri tana da faɗi, kar ka je zuwa ga wata ma'anar da ba haka ma'anar take ba. Don wani lokaci kalmar kafiri, manomi ma ana ce mai kafiri. Allah ya ce i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun mai
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Kamar salime
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Kaga Allah ya ce kamar sale gaisin, kamar ruwan sama ne da isauka. Me Allah madaukakin sarki ya ce? A ajaba mai kuffara nabatuhu, nabatuhu tsiran da ya fito daga sama, a ajabal kuffara, sai ya burge kafirai. Su waye kafirai? Kaga manoma su ne kafirai a nan gurin. To shikenan yanzu tunda Allah man nan gurin ya kuma menene dalilin da yasa aka kira manomi aka ce masa kafir? To sai ka koma yaren larabci ka fahimci meye dalilin da yasa aka kira manomi nan aka ce mai kafiri. Ko yanzu za mu canza magana Allah ne mu ce to manomi ko da Allah ya kira shi haka ya ce maka kafiri a nan gurin, ba za a kira wannan kalmar haka ba. Sannan a nan gurin kalmar kafiri kuma tana daidai da waccan ma'anar da ake nufi da ma'anar kishiyar musulunci. Kaga ba haka take nufi ba ko? Saboda haka in dai baka musulunci, kowa ya kai to kahiri na kai. Ita ce magana kawai. Saboda haka a dunkule abinda za a ba ku ma'anar kafiri shine wanda ba musulmi ba shine kafiri. Ku daina tada ƙura. In an ce kafiri kun tada ƙura, to a tambaye ku, ku musulmi ne? In kun ce a'a ku ba, shikenan duk wanda ba musulmi ba to shine kafiri. Shikenan kawai, a daina tada ƙura. Dan haka nan gurin Allah ne ya faɗa da kanshi, ya ce laqad kafara allazina qalu, wallahi sun kafarta waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn maryam. Duk wanda suka ce annabi Isa dan Maryam Allah ne, to kahiraina. Allah ya faɗa a waccan ayin sai ya ce kulka ce musu faman yamliku min Allahi shay'an, Allah waye ya mallaki wani abu a gurin Allah in arada an yi hulikal masiha ibn maryama, idan Allah ya nufin ɗaukar wani mataki zai hallaka annabi Isa ɗan Maryam wa ummuhu da mahaifiyarsa wa man fil ardi jami'a, kai ba su ma da duk wanda ke bayan ƙasar. In Allah ya nufin zai wani abu, akwai wanda ya isa ya ce ma Allah dan me? Shi yasa sai ya ce to walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mallakar sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ciki har da annabi Isa ɗan Maryam da mamarsa, duka na Allah ne. Sannan dan ka gane su ba alloli ba ne, halitta ne na Allah, sai ya ce ya khluqu ma yasha'u. Saboda halitta ne suna Allah, Allah ne ya ga dama ya sa annabi Isa ya zo duniya ta wannan hanyar. Shi yasa ya ce yana halitta abin da ya ga dama, kuma wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan kowane irin abu. Wala wannan tunanin na faɗa muku ya fara yawo, kuma su ma suna nan suna tada ƙura. Har kuma an samu wasu daga cikin da sunan malaman addini suna ɗaurewa abin gindi, cewa ai bai kamata ana ce masa kafirai ba, wai ai kafiri wanda bai da addini kwata-kwata shine kafiri. A'a, kafiri duk wanda bai musulunci kafiri ne, shikenan kawai shine ma'anar kalmar kafiri. In an yi magana ya ce shi ba kafiri ba ne, ku tambayi kai musulmi ne? In ya ce shi ba musulmi ba ne, shikenan. Daga ran da baka musulunci ko ma wani addini kake, to kai kafiri ne, shikenan kawai. Kar a tsaya wani ɓata lokaci.
In kuma wani ya ce ba daidai ba ne haka, to ya zo mu gani, ya yi ma Allah gyara. Tunda ka san wasu sun ma fa Allah sanin daidai, sanin daidai ɗinsu ne yasa suke ganin to shi ma Allah bai kamata fa ya faɗa haka ba. Bayan kalmar kafircin nan a Ƙur'ani Allah ya kira ta sama da su 300. Wani gurin ya faɗi aikin, ya faɗi hukuncin, wani gurin ya faɗi hukuncin, sannan ya faɗi wa ya faɗi aikin. To kuma dama zaman lafiya, duk wanda Allah ya ce maka kafiri, kai ka ce ba haka ba ne, a aiko ka san ba za ku wanye lafiya da shi ba kuwa, ba za a wanye lafiya da shi ba.